Azim. Alhamdulillah, za mu tashi kan karatunmu na Sahihul Bukhari, wanda za mu tashi farkon Kitabul Jana'iz. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. باب في الجنائز.
Bismillahir Rahmanir Rahim, wa sallallahu nabiyul karim wa ala alihi haqqa qadari wa miqdaril azim. Babun hadha babun, babi kenan wanda yake magana a cikin jana'iza.
نعم. ومن كان آخر كلامه لا إله إلا الله.
Ya ce haka nan kuma adafi kan wancan kenan, da kuma wanda ƙarshen zancensa ya zamo la ilaha illallah.
نعم. وقيل لوهب بن منبه.
Kaga nan wajen shine, kaga akwai hadisin da yake cewa man kana akhira kalamihi la ilaha illallah dakhala aljanna. Wanda ƙarshen zancensa ya zamo la ilaha illallah shine, to wannan zai shiga aljanna. Shine can wata ruwa yake kuma yake cewa laƙinu mautakum la ilaha illallah. Yana ta ruwayar Abu Dawud ce, ku laƙana wa mamatanku la ilaha illallah. In an zo a laƙana ta faɗan la ilaha illallah, saboda ƙarshen zancen mutum ya zamo la ilaha illallah.
نعم.
Na'am. Wakilal Wahab ibn, an faɗa ga Wahab ɗan Munabbihin.
وقيل لوهب بن منبه: أليس لا إله إلا الله مفتاح الجنة؟
Aka ce yanzu la ilaha illallah ai mabuɗin aljanna ce. Ƙala, ya ce haka ne.
قال: بلى، ولكن ليس مفتاح إلا له أسنان.
Ya ce to amma babu wani mabuɗi face yana da haƙora, in ji shi Wahabu ɗan Munabbihin.
فإن جئت نعم، فإن جئت بمفتاح له أسنان فتح لك.
Yake cewa idan ya zo da wani mabuɗan, ya zo da mabuɗan ya zama akwai haƙora a jikin mabuɗan, fatiha laka, sai a buɗe maka.
نعم.
Wa illa, idan ba haka ba kuma, lam yufta laka, ba za a buɗe maka ba.
لم تفتح لك.
To shi malamai suke cewa ma'anar su mabuɗan shine wato ayyuka wanda suke na kirki, wanda zai nuna cewa mutum wato yana kan imani da la ilaha illallahu ɗin. Yawwa, ba ayyuka kuma wanda za ka faɗi la ilaha illallah kuma su warware ma la ilaha illallah. Yanzu ala takadiri mutum sai ce la ilaha illallah kuma sai aga ya je ya yi sujjada ga gunki, wal yazu billah. Kaga wannan ai ya ɓata la ilaha illallah, ya nuna cewa bai yadda ba kenan. Yawwa, ko kuma mutum ya faɗi la ilaha illallah sai yake wasu abubuwa wanda za su buɗe masa, wasu ke nuna cewa tabbas ɗin kuma ya ƙayyata la ilaha illallah. To kamar nan yake nufi. Amma ita in ba kan mujarradin faɗin la ilaha illallah ma ai ya kuɓutar da mutum da a taɓa jininsa ko a taɓa mutuncinsa a shari'a. Yawwa, umirtu an uqatila nasa hatta shahadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. An umurce ni da yaƙi mutane har sai sun ce la ilaha illallah muhammadur rasulullah, ko kuma sun shaida babu abin bauta da gaskiya sai Allah, kuma shugaba sallallahu alaihi wasallama ma'aikin Allah ne. Yawa, shi ta faɗarta ma kawai ana so a yi ta yawan faɗarsa. Akwai hadisin da za mu zo can cikin Sahih Bukhari, can cikin wannan littafin mai albarka, wanda a ran tashin alkiyama Ubangiji tabaraka wa ta'ala bayan ya yi annabawa sun yi ceto, sun yi ceto, wanda za su yi ceto sun ceto, Ubangiji sai ceto, ni ma kuma zan yi ceto. Yana zan lafazin Sahih Bukhari da Musulma, Allah zai ce wa izzati wa kibriyai la akhrujanna man qala la ilaha illallah. Na rantse da buwayata da girma na, in ji Allah, ya ce duk wanda ya ce la ilaha illallah, Allah ya ce zai fitar da shi daga wuta in dai ya faɗe ta. To ka za ka san kuma ita kuma faɗanta ɗin ma, ko duk saɓon mutum in zai faɗe ta, to ana neman su da la ilaha illallah. Yawwa, kuma cewa ita ce duk tabbatan mutum kan saɓo da ko kafirci, in ya faɗe ta ya zama ya mutu, shi kenan ta kuɓutar da shi. Muje.
حدثنا موسى بن إسماعيل حدثنا مهدي بن ميمون حدثنا واصل.
حدثنا واصل الأحدب.
نعم، حدثنا واصل الأهدب عن المعرور بن سويد عن أبي ذر رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم:
عن المعرور. Yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce atani atin min rabbi, ya ce wani mai zuwa ya zo min daga Ubangiji na, sai ya bani labari,
من ربي فأخبرني أو قال بشرني
ko kuma ya ce bashara ni, ya mun bishara,
أنه من مات من أمتي لا يشرك بالله شيئا دخل الجنة.
cewa duk wanda ya mutu daga cikin al'ummata baya tara ya Allah da kowa, Bai tara wanda Ubangiji ba, da halal janna, wannan zai shiga aljanna.
قلت.
Na ce, in ji Abu Zari, ya Rasulallah, wa in zana wa in saraka, ko ya yi alfasha ko ya yi sata?
وإن زنى وإن سرق. قال: وإن زنى وإن سرق.
Ya ce, ko ya yi alfasha ɗin ko ya yi sata ɗin, in dai bai je wa Allah da shirku ba, to Allah kuma sai zai iya karɓarsa. Na'am.
حدثنا عمر بن حفص حدثنا أبي قتادة الأعمش.
Shi wannan kada mutum ya ji irin waɗannan abubuwan kuma wannan ya ɗauke shi mutum ya faɗa saɓan Allah ya ce ai shi kenan tunda yana la ilaha illallah yana abubuwa. Allah ba a yi masa haka. Yawwa, Allah ba shine mai karɓa abu ba. Idan mutum ya yi ta yi, ya ta yi, Allah kuma ya ce bai karɓa ba fa. To ya za ka yi? Yawwa, shi kansa musuluncin dama ai sai muna neman Ubangiji ya karɓa, ya yadda cewa mu musulmi ne. Shi yasa za ga wannan addu'a da Shehu yake yi ɗin nan, duk addu'ar da Shehu zai yawanci za ga sai ya fara faɗa ka Allah ya sa mu zama naka, Allah ka sa mu zama naka. Wannan addu'a su ce baya gushewa ga barin wannan addu'a. To ai duk abu yana nan, idan baka zama nasa ba ma ya karɓa addinin naka baki ɗaya fa, kaga Allah zai iya ba yadda za ka yi. To shi yasa kada mutum ya ga irin wannan fadala kuma mutum ya sakankance shi kenan ya ta zaɓo ya ce ai mu shi kenan an gama. A'a. Ko kuma dan kago Allah ya ma wata baiwa ko Allah ya ma wani buɗi a cikin sha'anin addini ko kuma ka zo na da wani babba, a'a, ka miƙe ƙafa ka ce ai shi kenan kai babu komai an gama, a'a. Ko kuma kai dan kana ɗan wani bawan Allah, wani mutumin kirki, ka dinga zaton cewa ai kai ka gama babu komai. Wannan ba haka ba ne, ka ji tsoron Allah kawai. Mutum kowane ne shi ya ji tsoron Allah. Yawwa, kowaye shi Allah shi wani irin ƙasaitaccen sarki ne. Yawwa, wanda bai san kowa ba sai kansa, ba ta wanda ba zai iya kan ba zai sai bi ta kan kowa shi Ubangiji. To shi sa mutum kawai mu ji tsoron Allah. Yawwa, mu ji tsoron Allah mai taka tsantsan. Tun da ka ji Allah ce fattaquni, tun da ka ji ya ce fattaquni, a ji shayina, a ji tsoro na, Allah yana faɗan haka. Kai ka san lamarin Ubangiji Allah sai dai mutum yana raja'i kuma yana tsoro, yana raja'i kuma yana tsoro. Mutum yi taka tsantsan, mutum ya kiyaye Allah. Na'am. Daga annabawa da irin yadda su ne Ubangiji ya amintar da su, amma ga shina shayin Ubangiji, suna tsoron lamarin Ubangiji. In muka duba yanzu lokacin da aka yi Badar, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cikin arishu, daga hannu yake yana Allahumma ahaduka allati wa'adtani, alƙawarin da kai mun, alƙawarin Allahumma in shi'ita lan tuqbat. Allah in kaga dama fa ba za a kuma bauta ma ba daga yau. Allah in ka so fa da kai fa an daina. Allah ba ruwansa. Yawwa, haka manzo Allah dinga wannan addu'a, Allah in ka so fa daga yau kenan a duniya ma an daina bauta ma, saboda bauta za ta ƙara Allah ne? Bauta da ake masa ba ta ƙare shi ba, ba ta ƙara shi komai ba. Har sai na Abubakar dinga ce ya Rasulullah, yanzu ba an ma alƙawari ba ne? Gashi kuma Allah ya masa alƙawari, wa zai idu kuma Allah ihda da'ifataini annaha lakum. Amma manzo Allah dinga wannan addu'ar. To duk an nuna mana girman lamarin Allah, kai ma ka yi taka tsantsan, ka ji tsoron Allah. Duk irin abin da kaga Ubangiji ya baka ko Allah ya buɗe ma, kana kowace ƙofa ta mushahada Ubangiji a cikin ruhinka, ko wata ƙofa ta wulaya ko ta wulaya ko ta jin tsoron Ubangiji ko ta aiki, ayyuka na alkhairi ko yawan hidima, to wannan kai sa ka miƙe ƙafa ka ce ai kai da Allah ka gama. Ko yawan zikiri ko salati ko wata nau'i na ibadu, ka dinga zaton wannan ai ka gama da Allah. Kakkai haka, ka yi taka tsantsan, ka ji tsoron Allah, ka yi taka tsantsan. Na'am, mu je.
حدثنا عمر بن حفص حدثنا أبي قال حدثنا الأعمش حدثنا شقيق عن عبد الله رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: شرك بالله شيئا دخل النار.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man mata yushriku billahi shay'an dakhala an-nar. Duk wanda ya mutu yana tare wani da Ubangiji, to wannan wuta zai shiga.
وقلت أنا:
In ji Ibnu Mas'udin ya ce ni kuma na ce
من مات لا يشرك بالله شيئا دخل الجنة.
wanda kuma ya mutu baya tare ya Allah da wani abu, to wannan kuma da halal jannata zai shiga aljanna. Manzo Allah ya ce man mati shirku billahi shay'an dakhala an-nara, wanda ya mutu yana shirku da Allah, yana hada wani da Ubangiji, to dan wuta ne, zai shiga wuta. Ibnu Mas'udin sai ya faɗi mafhumin magana. Ni kuma na ce wanda ya mutu bai tarayya wani da Ubangiji ba, to wannan da halal janna. Na'am.
نعم.
باب الأمر باتباع الجنائز.
Babi kenan yin umarni da bin janaza.
حدثنا أبو الوليد قال حدثنا،
Idan an sa an jana'iza shi kenan mamaci ya mutu kuma to abu wannan janazar.
نعم. حدثنا أبو الوليد قال حدثنا شعبة عن الأشعث قال سمعت معاوية بن سويد بن مقرن عن البراء رضي الله عنه قال أمرنا النبي صلى الله عليه وسلم بسبع ونهانا عن سبع.
Haddasana Abul Walid qala Shu'batu to Muawiya ibn Suwaidin. Na yawwa, in ji Bara'u dan Azib yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarce mu da abubuwa guda bakwai, wani hana an sab'in, kuma ya hane mu gabarin abubuwa guda bakwai.
نعم. أمرنا باتباع الجنائز
Ya ce ya umarce mu da bin janaza. Idan an mutu, mamaci ya rasu, to musulmi aka ce ga musulmi ya rasu, to shi kenan sai ka zo kuma ka zo ka yi rakiya.
وإيادة، نعم.
Yawwa, duk da rakiyar ana ganin a gurin malamai fardu kifaya ne, abu ne in wasu sun je wasu sun ɗauke wasu. Na'am.
وإيادة المريض.
Kuma shi ma kuma bin jana'izar akwai irin adabinsa ko da shari'a ta kawo ko ana ganin ka tafi a gaban jana'iza shine ya fi dacewa da sunna, duk da gurin wasu malaman kamar su Hanifa suna ganin ba a tafi a bayan ta ɗin shine mafifici, saboda su ma kuma wata hujjarsu.
نعم. نعم.
Na'am.
وإيادة المريض.
Ya ce kuma an umarce mu, manzo Allah ya umarce ni da gaida mara lafiya. Idan aka ce ga mara lafiya, mutum ba shi da lafiya, to a je a gaishe shi. Wanda kaga wurin wasu malaman suna ganin cewa shi musulmi ko baka san shi ba ka je ka gaishe shi. Yawa, tun da ce an umarni da gaida mara lafiya ba sai wanda ka sani ba, in dai musulmi ne. Wasu malaman ma suna gani a'a, ba ma sai musulmi ba. Yawwa, ba ma sai musulmi ba, shi ma za ka iya zuwa ka gaishe shi in ba shi da lafiya, in akwai wani amfanarwa a cikin zuwan gaishe shi. Saka kafa hujja da hadisin nan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya je ya duba daga cikin 'ya'yan Yahudawa ko manzo Allah ya je ya gaishe shi. Za mu so shi nan gaba cikin wannan littafi.
نعم.
Ka gani manzo Allah ya Umar ya ce aslim, ya umarce shi da ya musulunta dan Yahudawan nan. Sai ya kalli shugaba, sai ya juya kalli babansa bai Yahuda. Bai Yahudan ya ce a ɗaya Abul Qasim, ka bi Abul Qasim. Shikenan sai musulunta. A take sai musulunta. Manzo Allah ya ta gode wa Allah akan haka. To don haka wasu ke ganin ko ba musulmi ba ne sai ka je sai ka gaishe shi, musamman sun ce dai kada ka dinga yawan zuwa. Yawa, musamman in zuwan akwai wani amfanarwa. Yanzu kasancewa zuwanka zai ka iya fito da shi daga cikin musulunci, wannan zai zama kamar ma dole ko ka san zuwanka zai iya ku fito da shi, ko kuma akwai wani amfani ga al'umma ko kuma amfani ga musulunci a cikin wannan abin.
نعم.
Yanzu kamar shugaba wanda ya zama shugaba ne na al'umma, sai ya yi haka don ya nuna wanda ba musulmi fa ga fa ɗabi'un musulunci, don a bi su ta wannan hanya gurin jawo su zuwa ga musulunci.
نعم.
Na'am.
وإجابة الداعي.
Ya ce kuma wa ijabatu da'i, manzo Allah umarni da amsa gayyata. Yawa, in aka gayyace ka akan abu ko aka kira ka zuwa wani abu to ka amsa, kamar walima ta ɗaurin aure ko kuma sha'anin wata walima ko ta biki, in aka kirawo ka wadda dai aka tabbatar an ji ba za a samu wani abu da zai saba wa Allah a ciki ba. In an tabbatar zai saba wa Allah a ciki ko za a cutar da addini a ciki, to wannan ba ka amsa wannan gayyatar ba.
ونصر المظلوم.
Haka nan da taimakon wanda aka zalunta. Yawwa, wanda ya zama an zalunce shi, to shi ma nan manzo Allah ya umarci da yin wannan. In kaga an zalunci wani to sai ka haƙƙi ne sai ka taimaka masa saboda umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
نعم.
Sai da kuma taimakon ɗin nan kuma sai ka duba ga ta yadda za ka iya yi. Idan za ka iya da hannu sai ka yi, in kaga da hannun za ka yi kuma za a samu wata barna sai kai ko da baki ko. Idan duk baka iya ba sai ka ƙi abin a zuci. Mara saboda ka koma hadisin nan mara aminkum munkaran falyughayyirhu ko. Na'am.
وإبرار القسم.
Da kuɓutar da wanda yake rantsuwa, kuɓutar da mai rantsuwa. Mutum ya zo ya rantse zai abu, wallahi kaza, kai kuma za ka yi kuɓutar masa ɗin, ka kuɓutar masa da rantsuwar tasa. Da Allah ka zo, a ba zan zo ba, wallahi sai ka zo. To inda hali je kaɗin tun da har ya rantse, kakka sa shi kafara.
ورد السلام.
Waraddis salamu, da kuma juyar da sallama. Shi ma manzo Allah ya umarce mu da juyar da sallama, wanda a gurin Malikawa da Shafi'awa sun ce juyawar fardu kifaya ce. Idan ya shigo mutum ya ce assalamu alaikum, Aka samu mutum ɗaya ce wa alaikumus salam, to kakka ce mana ina ta sallama ba ku amsa ba, tun da ɗaya ya amsa ya isan mana.
وتشميت العاطس.
Da kuma gaida al'adis wanda yake mai atishawa, ya ce alhamdulillah, to kai ka amsa masa ka ce yarhamukallah. Wani hana kuma manzo Allah ya hane mu gabarin yin amfani da ƙwarya ta azurfa, wa hatamu zahabi, da zobe na dinari, da alhariri, duk wannan ga maza amma.
والحرير. والديباج.
Da dibaji, shi ma nau'i ne na alhariri wanda yake nau'in alhariri ne.
والقسي.
Walƙasi, da shi ma nau'in alhariri ne da ake towa da shi kamar saƙar Masar. Shi ma manzo Allah duk ya hane mu amfani da wannan maza. Da kuma istibrak, shine kauran alhariri.
والاستبرق.
Manzo Allah ya hanaci al'umma sama za su yi amfani da shi, sallallahu alaihi wasallama. Alhamdulillah, tsaya nan.